Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, Profesa Usman Yusuf, ya kai korafi kan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ga DSS. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban inshorar lafiya ta ƙasa, Profesa Usman Yusuf, ya nemi ɗaukin jami'an tsaro kan abin da ya bayyana a matsayin barazana ga rayuwarsa ga kalaman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya janyo. Wannan na cikin wata sanarwa da Profesan ya fitar. Profesan ya kai korafi ga rundunar 'yan sanda da hukumar DSS kan wani jawabi da Sanata Rabi'u Musa ya yi a kafafen yada labarai. A cewar Profesa Yusuf, duk da cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai ambaci sunansa kai tsaye ba, amma bayaninsa ya janyo magoya bayansa sun fahimci da shi yake. Profesa Yusuf ya bayyana cewa amfani da kalaman fata-fata da Kwankwaso ya yi ya zama barazana da kiran tayar da hankali ga magoya baya. Sanarwar ta kare da cewa Profesa Yusuf ya buƙaci jami'an tsaro su ɗauki matakin kare lafiyarsa da iyalansa tare da gayyatar Sanata Kwankwaso domin amsa tambayoyi a kai tsaye. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.